أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tsokaci game da wani challenge, wani ƙalubale wanda ɗan fina-finan Hausa wanda ake cewa menene ma sunan yawa, Lawan Ahmad ya yi a shafinsa na Facebook, inda ya kalubalanci mutane cewa ina neman wannan, ya sanya alamomin tambaya guda uku, sannan ya biyo da bayani kamar haka. Yanzu misali a ce duk 'yan Kannywood waɗanda suke APC su ce sun fita, kuma su mayar da duk abin da suka karɓa APC a APC, ba za su maiwa da gwamnati ɗin, sannan su dawo bin abin da al'umma suke so. Shin al'ummar za su ɗauki 'yan fim a matsayin masu daraja su daina zagin su? Wani shine kalubalen da, wato challenging ɗin da shi wato Lawan Ahmad ya kawo. Tambaya ce, misali da ya ba da, ya ce a ce duk 'yan Kannywood waɗanda suke APC su ce sun fita, kuma su mayar da duk abin da suka karɓa a APC ɗin, sannan su dawo bin abin da al'ummar suke so. Misali, kamar na fahimce shi, bayan sun fita daga APC su koma jam'iyyar da mutane suke so, su ba wa mutane zaɓi, wace jam'iyya kuke so mu koma, su koma. Shin al'ummar za su ɗauki 'yan fim a matsayin masu daraja su daina zagin su? Wannan shine tambayar da Lawan Ahmad ya yi. To zan ba shi amsa kamar haka. Na ɗaya shine a'a. Amsa ta farko kenan shine a'a, mutane ba za su daina kin ku ba. Amsa ta biyu shine ba za ku daina APC ba, ba za ku mayar da kuɗaɗen da ake cewa an baku ba. An zargi cewa, kamar da gana yawo a social media, an fitar da kuɗi, kamar Abdulaziz Yari ya ba da naira miliyan 500 ga Rarara a raba 'yan fina-finai domin su tallata Bola Ahmed Tinubu. Wannan zargi ne da ba zan faɗe shi a matsayin hujja ba, amma yana cikin tuhuma da mutane suka riƙa yi. To ko ma dai menene, muna da masaniyar cewa ba wasu gagaruman ayyuka Bola Ahmed Tinubu ya ba wanda 'yan Kano suka je suke tallata shi. Ba wani aiki ya tukuru wanda dalilin 'yan Kano suka duba maslaha al'ummar su ba, suka ce ga makarantu ya gina, ga asibitoci, ga hanyoyi ya gyara, ga matsalar tsaro ya daƙile, ga tattalin arziki ya haɓaka, ga noma ya samu, ga kiwo ya samu, sufuri ya yi sauƙi, tallafi an dawo da shi, an samu sauƙin rayuwa. Dalilin wannan suka ce za su tallata Bola Ahmed Tinubu. Ba su iya faɗin ɗaya daga cikin wannan su ce ya tabbata ba. Babu wata maslaha ta al'umma da ta dalilin tuni za su ce mun tafi za mu je mu tallata Bola Ahmed Tinubu. Aƙalla ma su ce ko da a ce ba a ba su komai ba, iya abin da ake ba su bai wuce kuɗin mota ba. To balle ma in son samu ne, in dai dan kishi za a yi, ya zama babu abin da za a ba su, hatta kuɗin mai za su zuba mai ne a motocin su je Abuja su gana da shugaban ƙasa misali, su gaya masa kokensu, ga abin da muke buƙata ya yi, su kuma su fito su ce to gashi mun kai masa koke na al'umma, shugaban ƙasa ya amince kuma an yi. Idan suka yi wannan shine zamu ce suna kishin al'umma. Da wasu suna da masaniya ba don wannan ba ne. Babu wani abu ɗaya takamaimai da za su iya cewa dalilin sa ne na kishin al'umma yasa suke yin sa. Da kaga su ce an ba su kuɗi ko ba su ce an ba su kuɗi ba, a faɗa ko ba a faɗa ba, an san kuɗi aka ba su. Shinkafa da aka riƙa raba da kuɗin da suka riƙa ɗagawa a sama ya riga ya tabbatar da abin da aka ba su ɗin. To kuma dai menene, kaga kenan tun da kuɗi ne, magana ce ta kuɗi, ba za ku iya mayar da waɗannan kuɗaɗe ku ce kun fasa ba. Saboda inda a ce za ku maida tun farko ma da ba ku yi ba, domin babu wani abu da dalilinsa za ku je ku yi in ba wannan abin duniyar ba. Babu wani abu na nagarta. To shi sa na ba da wannan amsoshin guda biyu, na ce mutane ba su daina kin ku ba ko da kun fasa yin Tinubu. Na biyu kuma ba za ku mai da kuɗin ba. Yana da kyau in yi sharhi akan waɗannan abubuwa yadda ya kamata. Abu na farko, me yasa mutane ba su daina kin yan fim ba ko da yan fim sun mayar da kuɗaɗen da aka ba su suka ce sun daina yin Tinubu, ko da sun yi jam'iyyar da mutane suke so? Amsar ita ce, ai ba dama ba iya tallata Tinubu ne, ba iya tallata Bola Ahmed Tinubu ba ne aiban da mutane suka kama ku a kansa. Ba mutane suna kin ku ba ne, ai tun kafin zuwan Tinubu dama ba san ku ake ba. Ba zan ce ba a san ku gaba ɗaya ba, amma dai ba san wasu ɗabi'un ku ake ba, domin in ka ce ba a ƙaunar mutum akan kansa, abin da nauyi, amma abubuwan da kuke ake ƙi. Domin na san dukan ku Hausawa ne, ƴan uwan mu Fulani, Hausa Fulani, Musulmai, ko da ba mu san ku ba a zahiri, ba mu da wata alaƙa da ku, kawai wani abu ne kuke yi ake ganin ku a talabijin. To amma dai alaƙa nan ta addini da alaƙa nan ta kasancewa mu ƴan yanki ɗaya, yaran mu ɗaya, garuruwan mu ɗaya da ku, yanda in ta ɗauro ma sai ka ji wani ya alaƙa da wani ta jini a cikin ku da wani, kaga babu magana ƙiyayya tsakanin mu da ku, amma abin da kuke aikatawa shi ake ƙi, ba ku ba asali. Saboda haka wannan ita ce amsa, mutane ba su daina ƙin ku ba. Da haka mutane suna ƙin ku ne akan abu biyu kawai.
Abu na farko, tallata Bola Ahmed Tinubu. Mutane sun ƙi ku akan wannan. Wannan kuma bai kamata ku ji haushi ba. Ba kwa ganin malaman addini da suke tallata Bola Ahmed Tinubu irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir ba su kuɓuta daga zagin mutane ba? Ba kwa ganin irin baƙin jinin da suka yi? Wannan ni ma ina cikin wanda har zuciyata yanzu ba na ƙaunar abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake yi, ba na ƙaunar abin da yake ko kaɗan, ba kuma zan taɓa girmama shi akan tallata Bola Ahmed Tinubu da yake ba. Ba wani mai daraja da zai tallata Bola Ahmed Tinubu wanda zai kima idona, saboda yanayin da ƙasa take ciki da yanayin kamun ludayin mulkin sa da yayi na gani da irin matsalolin da ƙasa ta take fama da su, ya gaza wajen kawar da waɗannan matsaloli. Matsalar tsaro ita ce mafi girman matsalar da muke fama da ita. Ya ka magance yadda ya kamata a ciki, sai ma abubuwa da suka ƙara haɓaka. Aka zo aka cire mana tallafin man fetur, ƙasa ta faɗa bala'in tsadar da ba a taɓa ganin irin ta ba. Gashi nan musifu sai yawa suke yi, an wulaƙanta mutane, duk wani mai mutunci an wulaƙanta shi, duk wani mai daraja an wulaƙanta shi, an maida mutane wulaƙantattu, wanda hatta ku 'yan fim a gan ku an tara ku, an je ana baku wasu kuɗaɗe kalilan, ko ana baku wannan mai ake cewa talla, kuna amshi, mai ba da talla yana ba da talla, su kuma suna amshi, har ma a ce wai tilas ne, ya zama dole, wajibi ne kowa sai yayi wannan. Yana nuna cewa an matsa ku a cikin ƙasar. Cire tallafin man fetur ya yi bulala, ya dake ku kuma sosai. Matsala ta taɓa mafi yawan mutane a cikin ku. Ta waye gari wanda yake da izza a ji yanzu ba wannan izzar, wanda yake da taurin kai da girman kan ban isa in je in yi kaza ba, zai je ya rusuna a gan shi, saboda shi ma babu abin. To saboda haka babu wani wanda zai tallata Bola Ahmed Tinubu a ƙaunace shi a ƙasar nan. Duk wanda zai je cewa Bola Ahmed Tinubu zai tallata shi ko mutane za su yi shi, yaudarar Tinubu yake, abin da Tinubu zai bashi zai karɓa. Babu wani abu da Tinubu yawa 'yan arewa wanda dalilin shi 'yan arewa za su so shi. Wannan sanannen abu ne. Amma game da ɓangare na biyu, dalilin da yasa ba za a daina son kin ku ba, ko da a ce kun dawo kun ce kuma da waɗancan kuɗaɗe za ku yi abin da mutane suke, saboda ai mutane, ka sani cewa matsalar mutane guda biyu ce. Akwai matsala da ta shafi rayuwarsu ta duniya, akwai su ta shafi addinin su. Matsalar da ta shafi rayuwarsu ta duniya, irin su matsalolin da ƙasa ke ciki, a wannan janibin ne mutane suke kin abin da kuke na ƙoƙarin tallata Bola Ahmed Tinubu. To wannan abin da ya shafi duniyar su ne. Ƙiyayyar da mutane suke muku akan za ku tallata Bola Ahmed Tinubu ai karama ce an kwatanta da babbar ƙiyayyar da mutane suke muku saboda fina-finan Hausa da kuke yi, saboda wannan matsala ce da ta shafi addinin su, saboda abubuwa da kuke a cikin fina-finan ku waɗanda suke ɓata tarbiyya. Babu wani abu da ya zame wa tarbiyyar matasan arewacin Najeriya matsala, tarbiyyarsu ta gurɓace, 'yan mata aka cire musu kunya, samari aka saka musu rashin kunya da fitsara da rena na gaba irin masana'antar fina-finan Hausa. Budurwa bata san ta cire mayafinta ta ajiye hijabinta, ta riƙa tiƙar rawa a duniya, duniya tana kallon ta ba. Ba ta kunyar uban ta gani, ba ta kunyar uwarta ta gani, ba ta kunyar yayan ta gani, ba ta kunyar maƙocinsu ya gani, ba ta kunyar ƙanan ta gani, ba ta kunyar kowa ya gani, malamanta na Islamiyya. Duka mata ba su samu wannan rashin kunya ba sai ta dalilin kallon fina-finan Hausa. In kun ce ai ga TikTokers nan, yan TikTok ɓannarsu ta fita yan fina-finai, sai mu ce suwa suka haifar da su? Da a ce da TikTok ya zo Najeriya ba Kannywood, billahi allazi la ilaha illa huwa, matasan arewa ba za su iya yin abin da suke na rashin kunya a TikTok ba. Duk irin su Wai America da su Soja Boy, dama Soja Boy daga cikin ku ya fito, wallahi ba za su iya ba. Da a ce babu Kannywood, ko kuma a ce Kannywood din da aka yi ta kawai fim ne ba raye-rayen da kuke na fitsara a social media, ba su san wannan ba, ba su koya a wajen ku ba, wala da TikTok sai dai kaga kawai duk wanda ya dan kafa kyamara sai dai ga yana yin abin da mutane za su amfana. In ma zai yi wani abu, ba dai zai iya irin abin da yake ba. Da haka ban kore kasancewar a 'yan TikTok akwai fitsaru, fanɗararru, 'yan iska marasa albarka, waɗanda wataƙila sai ka karkaɗe Kannywood baka samu irin wannan tambalaɗan ba a cikin su. To amma dai na ce Kannywood ita ce ta haifar da irin su, ta ba share musu hanya, ta ba su dama. Dama kuma ku koya mutum ɓanna sai ya fi ka ƙwarewa. Sannan ba na kore cewa akwai abin da kuke nuna a fina-finanku abubuwa ne masu kyau, wani janibin an yaba muku akai, amma me yasa ku sai kun nuna ɓannar? Me yasa in an ba ku shawara ku tsaftace sana'ar, ku kiyayi nuna abubuwan da za su lalata tarbiyyar matasa, ba ku kiyaya? Saboda haka mutane ba za su taɓa daina ƙin abin da ya zama sanadiyar lalacewar samari da 'yan matansu ba. Matasa suka kazo suka tunzure. Yanzu wannan matsalar da ake fama da ta faɗan daba, ina suka gano? Kwanan nan muka ga 'yan watannin da suka gabata, Abdullahi Haruna Kiyawa, an zo an saki bidiyo, an zanta da wani yaro da suka yi garkuwa da wani, ina gani suka ce gidan Badamasi, a fim su gani, fim ɗin Kannywood. Duk wata fikira ta ta'addanci da faɗan daba da ƙwacen wuƙa, zaka tarar me ake cewa ƙwacen waya da wuƙa, tsallaka gidajen mutane, fasa taro a cikin unguwanni, kai hari hatta lokacin da mutane suke sallah, zaka je ka tara a fina-finai suke koyawa.
To saboda haka nake gaya Lawan Ahmad, magana cewa ko kun daina wancan mutane za su daina kin ku, magana ta gaskiya abu ne da ba zai yi ba, sai dai in kun gyara abin da kuke a cikin fina-finai. Abubuwan da ake cewa kuna yi na lalata tarbiyya, ku daina, ku daina. Kuma hakan abu ne da mai kamar wahala, domin inda matsalar take, in an bi ta ɓarawo abu ta mafi bisawu. Na yi imani ko da an kalli 'yan fina-finan Hausa da aibu, to za a dawo kuma ɓangaren 'yan kallo. Yasa da cin an bera da sata da dama da wari, in an bi ta ɓarawo abu ta mafi sawu. Wataƙila dalilin da ya hana 'yan Kannywood su daina yin abubuwan da suka ci karo da tarbiyyar mutane, saboda sun fahimci 'yan kallon ma sun fi son kallon abin da ya ci karo da tarbiyyar. Domin duk waɗanda suke zage-zage, da yawa daga cikinsu kaga sun je comment section suna cewa ba a kyauta ba, an yi kaza, kuma su suke siyan data su je downloading ɗin fina-finan su je su kalla, ko su je wajen 'yan turin fim masu turin turi a wayoyi su kalla, ko su buɗe tashoshinsu na talabijin su kalla. Su ne wataƙila da za su shirya fina-finai waɗanda suke nuna zallar addini, suke nuna kamala, a cire mata, a cire kiɗa, a cikin rawa, a nuna duk abin da yake zallar addini, wataƙila ba za a kalla ba. Inda kuma masifa take kenan, wataƙila ba za a kalla ba. To kaga kenan ba 'yan fim ne kaɗai suke da matsala ba, su ma 'yan kallon suna da matsala. Sai dai su 'yan fim inda suka fi ƙaurin suna sai sun yi za a kalla. To su ƙi mana, dole ne? Shin babu wasu hanyoyin? Su bi wasu hanyoyin mana. In sun ce hanyar da Allah ya buɗa musu ita ce, babu wanda zai ce ga hanyar da Allah ya buɗa masa ya ce wai wannan hanyar babu wata, sai dai in bai je ya jarraba watan ba. Wanda ke son tsira gaban Allah ranar gobe alkiyama, wanda yadda cewa zai mutu za a tashe shi a masa hisabi, bai kamata ya gina sana'arsa akan yi abin da ya san in ya je kabari ba shi da amsar da zai ba Allah ba, ba shi da amsar da zai ba Ubangiji. Bai kamata wanda ya imani zai mutu zai je a masa hisabi ranar gobe alkiyama ya riƙa kirkira content ɗin da zai bari a ci gaba da kallo kuma musiba tana zuwa masa yana cikin kabarinsa ba. Na imani Lawan Ahmad yana da masaniya bayan da za a yi bayan ya mutu yana kabari a je a sa fim ɗin shi, wanda na ga wani bidiyon sai yana tikar rawa shi da wata budurwa suna girgiza kafaɗa. Na imani wannan bidiyo da yake yawo, bayan da za a yi Lawan Ahmad ya so ya ci gaba da wanzuwa bayan mutuwarsa a riƙa kai masa alhakin abin a kabarinsa, ko lada za a kai mai ban sani ba. To haka abin da kuke na rai kuna tsalle, kuna direwa, kuna kiɗa wanda Allah baya so, ba na ji zaka ce za a kai ma ladan wannan abin kabarinka. Su kuma in ka duba kuma wasu abubuwa da ake yi a cikin kafin a fim ɗin, zarge-zargen da ake yi na samun wasu matan ma gasu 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 a cikin fim ɗin. Ɗazu nake ganin ɗan fim yana cewa 90 cikin 100 na 'yan Kannywood mazinata ne. Ɗazu ɗazun nan yake faɗin wannan maganar. Yana da kyau a nan ma mu saka bidiyon inda ya taso da maganar marigayi al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Kasancewa wancan bidiyon ma dama ban yi tsokaci a kansa ba. Yana da kyau domin haɗa fa'ida mu ƙara kallo don ya zama hujja, kada a ce ma mu muka faɗi. Bari mu kalli bidiyon.
Eh fa, kuma yana da wahala fa, ba sosai ba. Ya ce me yasa 'yan filafilai ba su auren junansu? 'Yan filafilai sun sani, sun sani yana da wahala kaga dan fim ya aure 'yar fim. Ana yi ka, amma da wahala. Me yasa? Me yasa? A
Ah, to ai malam, magana ta Allah, magana ta gaskiya. Babu wani ɗan fim mai hankali da zai auri 'yar fim. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mu 'yan fim ne kuma muna cikin harkar, ba abin da ba mu sani ba. Malam, duk lokacin da kaga ana zagin masana'antar Kannywood, matan su suke janyo mana. Kuma kaso 80 ko na ce 90 na 'yan matan Kannywood karuwai ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawanci 'yan matan Kannywood karuwai ne, tunda mu akwai abin da shaɗam ne mana. Akwai abin da mu ganau ne ba jiyau ba. Kai, akwai abin da mu ganau ne ba jiyau ba. Ba wani maganan ɓoye-ɓoye ai. 'Yan matan nan tantire ne yawanci, kuma ai abu ne gashi nan a faranti ai. Ko ba gaskiya ba? Kuma ni abin da nake so mutane su gane, so da yawa mutane suna jin haushi na. Kwanaki haka muka haɗu da wata a cikin Nafe, ta ma yi aure da goyo. Ta ce mun na gane ta, na ce a'a, wai ita ce kwanaki ta kira ni a waya tana so ta shiga harkar fim. Na ce mata ta je ta yi aure, ita kuma tana so ta yi sana'ar kaza kaza. Na ce mata, baiwar Allah, abin da yasa bana ni dai ba zan jagoranci wata mace ta shiga harkar fim ba shine mu mun san akwai ƙazanta a cikin sana'ar, akwai na kirki, akwai na ƙwarai, amma wallahi ƙazantar ta fi yawa. Kai, ba maganar matan ba, mazan ma nawa 'yan daudu a ciki. Kai jama'a, wasu ma fa kawalai ne kawai, ba za mu kira suna ba, ba ruwanmu.
Kuma wannan abun lamarin bai shafe mu ba, tsakaninsu ne da Allah. Amma nawa a cikin 'yan fim ɗin wanda su suke ɗaukan 'yan matan ma suke kaiwa wasu manyan su je ana lalata da su, ana ba su motoci da kuɗaɗe da waye da waye, duk mun sani. So amma kuma jama'a, magana ta Allah, ni dai ina kira ga duk wata mace da take sha'awar ta shiga harkar fim, shawara ce amma ba umarni ba, ki haƙuri ki zauna a gidan iyayenki. Na rantse da Allah, harkar fim musamman a gurin ƴa mace, wallahi marmari ne daga nesa. A haka gashi nan zai shiga muku rai, akwai shiga rai, amma wallahi tallahi za ku yi nadama. Kun fahimta ai? Dalilin a nan shine, na farko, idan ke dama ba 'yar iska ba ce, to wallahi zai wuya ba ki lalace ba. Na biyu kuma, dama yawanci ma wasu matan sun fi ƙarfin iyayensu ne, gudowa suke yi ma daga gidajen iyayensu su zo su shiga harkar fim ɗin. Duk mun sani. So saboda haka mu arewacin Najeriya mu yi hankali musamman da tarbiyyar mata. Shi yasa a social media idan na ga mace ta fito tana nuna tsaraicinta ko tana maganganun batsa a media, wallahi tausayi take bani, saboda rayuwar ma gaba ɗaya a nawa take. Amma a haka sai a ce mana ina ruwanka, ka yi sabgar gabanka, ka yi waye. Ba zai yiwu ba. Yau malaman mu, malamai da suke cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, su ma suna zaɓen wanda suke faɗawa gaskiya. So ba zai yiwu ba. Dole mu fito mu kare addinin mu da al'adar mu wannan.
To hakikanin gaskiya wannan ɗan fim ya gama magana. Duk abin da za mu faɗa a yanzu a zo a ce mu ne muka ce, ya riga ya faɗa. Da abin da za mu faɗi mu maimaita abin da ɗan cikin ku ya riga ya faɗa ne. Cewa ya 90% na matan Kannywood karuwai ne. To inda matsalar take fa, inda matsalar take, waɗannan abubuwan da ake zargin suna faruwa a cikin Kannywood. Ana zargin cewa wasu mata daga cikinsu karuwanci kawai suke. Kuma su ake lalubowa a saka a cikin fim ɗin. Tsakani da Allah, waɗannan su ne za a zo a ce wai su ne masu ba da tarbiyya? To da matsalar take shine kullum cewa kuke tarbiyya kuke baiwa. Shin irin waɗannan 90 cikin ɗarin da aka ce karuwa ne suna za su ba tarbiyya, ta ina karuwa za ta iya ba wani tarbiyya? Ita ina ta samu tarbiyyar balle ta ba wani? Saboda haka ina ganin idan da gaske yan fina-finan Hausa suke, ya kamata su duk macen ma da aka zaci tana da mummunar tarbiyya sai su kore ta. Sannan duk wani fim da zai zama matsala ga al'umma sai su hana fitowa wannan fim ɗin, su hana. Na san akwai ƙalubale da yawa, akwai in an ce kaza za su ce kaza, irin wani su zo ya ce da ni, to tunda haka ne ku ba da ƴaƴan ku tsarkakakku su shiga mana. To shi ne muka ce fim ɗin ba dole ba ne. Shi kansa fim ɗin menene dalili akan cewa dole sai an yi shi? Idan kuna ganin dole sai kun yi, to abin da yafi kyau shine ku fara bincike me hukuncinsa a shari'ar musulunci. Ta ya ne in an yi fim ɗin yake zama halal ne su ku bi wannan hanyar. Saboda haka wannan su ne amsoshi na game da tambayar da shi Lawan Ahmad yayi, wanda ya tambaya ne don yana nuna wani sako a ciki na cewa ai ko sun fasa tallata saboda ba son su ake ba. Magana ta gaskiya, ba za a daina kin ƙiyar yan fim ba matuƙar ba yan fim sun daina abin da suke a cikin fina-finan ba. Sai dai ina ƙara jaddada masa ba zatin su ake ƙi ba, abubuwan da suke nuna na munkari su ake ƙi. Sai su yi tunani, su yi kewa hukumar tace fina-finai biyayya, su yi ƙoƙari kuma su riƙa shawara da a junansu da masu shekarunsu, su riƙa tambayar malaman addini akan me ya kamata su yi, me ya kamata su bari, su daina gina abubuwansu akan romo na son zuciyarsu ko ta wace fuska. Da haka da haka kuma su san cewa ba halacci suke aikatawa ba. Muna fata a hankali a hankali hankalinsu ya ɗauke daga kan abin, don yadda da cewa abin da suke halal ne shi janyowa suke mai da hankali wajen yi. Da haka a bisa tsarin da suke fina-finan Hausa, ba wanda zai halatta musu sai mai son zuciya. Yanayin da za a iya halatta fim da sharɗin za su iya cewa fim ya halatta, ba sa iya kiyaye su. Da wannan ne za mu ce ba yanda za a yi ka ce za ka gyara haram, sai dai ka bar haram ka gina halacci kuma. Allah Ubangiji ya sa su gane. Kada tsawaita muku, barin dakata a nan. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.